A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take, a yau mun zo muku da wasu ƙayatattun applications guda uku. Na ukun su kuwa na san duk mai amfani da wayar Android zai so ya gaya abin yake.
Duk wanda yake Najeriya yake so ya sai data, ko kuma mutum yana da dan uwa a Najeriya yana so ya siya masa data yar wata mai sauƙi da farashi mai arha, ya tuntuɓi wannan lambar. Insha Allah zai samu lambar kowane layi tun daga kan Zain, MTN, Glo da Airtel da duk kalan layin da yake Najeriya, zai samu datarsa mai sauƙi. Da haka za ku iya kiran wannan lambar ku tuntuɓe shi a WhatsApp. Sannan ga wanda yake so a buɗe masa Arewa 24 ya fara kallo a wayarsa cikin sauƙi, ko a masa rijistar Arewa 24, idan mutum yana ƙasashen duniya irin su Najeriya da sauran irin su Saudiya, su Libya, duk ƙasar da yake, ya tuntuɓi wannan lambar a kira ko kuma a WhatsApp. Idan kuma mutum yana ƙasar Nijar ko kuma yana ɗan uwa a Nijar, ko biyan kuɗi a Nijar zai fi masauki, to kawai ya tuntuɓi wannan lamba.
Yan uwa, assalamu alaikum, ni ne tare da ku a wannan bidiyo. Idan yau ne farkon zuwan wannan channel ɗin, kada ka manta da mana subscribing, daga bisani ka danna alamar ƙararrawa ta daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. A wasu lokutan tsautsayi yakan faɗa wayoyinmu na hannu, kaga sun faɗi, wannan muhimmin maɓallin dannawa ƙaro sauti ya karye ko kuma ya lalace ko ya samu matsala. A don haka a cikin wannan application ɗin zai zo mana da wasu abubuwa guda biyu ta yadda za ka iya ƙaro sautin ka ba tare da ka danna wannan muhimmin maɓallin na jikin wayarka ba, ko kuma idan wayarka ta zo babu sauti mai ƙarfi, kana so ka daɗo sautin ka sama da 100, wannan application ɗin zai baka dama ka ƙaro sautin ka tun daga 1 har zuwa 160. A don haka muka zo da wannan application ɗin saboda na san mafiya yawan ma'abota wannan channel ɗin za su so su ga ya yake ƙaro volume daga 100 har zuwa 160. Kada na cika ku da surutu, mu shiga mu ga ya wannan application ɗin yake. To yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin Play Store mu fara da application na farko mai suna Max Volume Booster. Ba na ɗayan ba, na biyu. Gashi kamar haka. Mu da yake mun yi downloading ɗinsa zai nuna mana open. Kai da baka yi downloading ɗinsa ba zai nuna maka install. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci ga duk musamman ma ma'abota jin waya. Idan muka buɗe application ɗinmu kamar haka, fuska ta farko zai kawo maka ita kamar haka. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci musamman ga ma'abota jin waƙa ko kuma ma'abota jin karatun Alƙur'ani. Musamman idan nan gefen wayarka wajen volume ɗin nan ya samu matsala, za ka iya amfani da wannan application ɗin don gyara wannan matsala. Ko kuma kana cikin ɗaki kana so ka ware muryar tafi ƙarfi, tunda in kuka duba abu na farko akwai mute, akwai normal, akwai 100. To 100 shine iya na waya. To akwai 130 wannan application ɗin kuma, sannan ya zo 160, sannan ya zo ma da maximum. Wannan application ɗin da a ce akwai waƙa a nan, muna da waƙa, kun ga a nan an sa no song. Ina ji idan na danna 160 ɗin nan, saboda ƙararsa yana iya fasa mun kunne. Ku kalli abu, wani abun burgewa na application ɗin nan. Ina danna 160 yadda waɗannan kalolin suka juya. Ina danna 130 suka sake sanja kamanni. Ina danna 100 za su koma. Sannan wannan application ɗin da zaran ka buɗe shi, in ka kai shi 130 ko 160, kawai ka fita, duk sautin da ka buɗe zai tafi maka 130. Kun ga alamar application ɗin yana kunne. Yanzu in ka kallon zaka ga an sa Max Volume Booster. To duk sautin da ka buɗe da ƙarfi zaka ji a buɗe na gaske. Da zaran ka saka 160, duk inda kake ina mai tabbatar maka zai kiɗime da ƙara. A application na gaba za mu gwada kaɗan daga cikin ƙarar wannan application ɗin, saboda a nan ba mu da waƙa. Mu tafi application na gaba. Application na gaba na biyu bai da buƙatar a yi cikakken bayani, domin kuwa ya shafi wannan babban manhajar mai matuƙar farin jini a tsakanin al'umma, wato WhatsApp. A dan aka mu shiga cikin wannan application ɗin mu ga da me ya zo. Kamar yadda muke a cikin Play Store, application na gaba shine mai suna Audio Status. Gashi nan, Audio Status Maker.
Wato na WhatsApp ne wannan application ɗin. Saboda kyan wannan application ɗin, sama da mutum miliyan 1 ne suka ɗauko shi suke amfani da shi. Da haka za mu buɗe mu ga da me ya zo wannan application ɗin. Kana buɗewa zai kawo maka wannan fuska. Yana kawo maka wannan fuskar, me ya kawo ka a WhatsApp? Wani lokacin sai mun bi wasu hanyoyi mun sha wahala muke iya saka status ɗin da yake na audio, wato wanda ya danganci sauti, ba wanda ya danganci bidiyo ba ko kuma hoto. To wannan application ɗin zai sauwaƙa maka komai. In ka ga dama za ka iya saka masa hoto, ga inda za ka ɗauko hoto. In ka ga dama za ka iya sanja masa kala, kai duk abin da dai ka ga dama za ka iya ma wannan application ɗin. Misali, in suna nake so na saka masa, misali ko ina so na saka masa SS, sai na zo nan na danna done. To ina so na saka muhimmin abin da ya kawo mu, wato sauti. Gashi nan, kana danna wajen audio ɗin nan zai ce za ka ɗauko audio ɗin kan wayarka, ko kuma kai za ka yi maganar taka ka saka a cikin status, ko kuma za ka ɗauko daga file. To mu kawai za mu ɗauko ne audio ɗin, duk sautukan da yake cikin kan wayarmu. Muna taɓawa zai kai mu cikin wayarmu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga a nan muna cikin wayarmu. Misali, sai nake so na saka wannan, ina ji karatun Alkur'ani ne nake so na saka shi a cikin status ɗina. Ina taɓa shi kamar haka. In na taɓa misali, to a yanzu muna iya gwada wannan application ɗinmu na sauti mai ƙarfi. Ina taɓawa, ku tsaya ku ji yadda sautin zai kasance. To wannan shine a iya 130. Ina kuma ga in na kai shi 100 da nawa? Ina kuma ga in na kai shi 160? Ina kai shi 160 sautin zai iya taɓa mun kunne, shi yasa ba zan kai shi 160 ba. Idan kana da buƙatar kai shi 160 zaka kai shi. Kana taɓa done kamar haka, sai kai share kawai. Kana danna share, abinda zai kawo maka, shin a WhatsApp za ka saka status ɗin, ko kuma a Instagram, ko kuma a Snap, ko kuma a Facebook? Idan a WhatsApp kake so, kana taɓa shi kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba. In ka danna yanzu da ina taɓa nan wajen, ba tare da ɓata lokaci ba zai tafi status ɗina. Iya sauti ne zai tafi ba tare da wani abu ba. Kun ga? Wannan shine kaɗan daga ƙarar wannan application ɗin da muke amfani da shi. Kun ga alamar sannan an sa Max Volume Booster. To kana buɗe shi kawai zai zauna akan wayarka sai ka rufe shi. Duka-duka a nan bidiyon namu zai dasa aya. Idan ya burge ka, kada ka manta da ya mana like da share domin yan uwa su karu.